Iyaz billah, wala hawla wala quwwata illa billah. Jama'a, wai kuna labarin cewa wannan abincin da ƙasar China ta haɗa jirage guda biyu ta aika shi cikin Gaza, a yanzu haka duk inda aka ajiye abincin nan, ƙasar Yahudu ta yi dugu-dugu da wannan gurin. A yanzu haka duk inda sansanin 'yan gudun hijiranmu suke a cikin Gaza, babu inda wuta ce ba ta tashi, ba ne ba sa tashi. A yanzu haka cikin wuta ne ake jin ƙaran mutane suna ihu suna ƙonewa, babu halin a ceto su a cikin daren nan. A yanzu haka ba ma wai dalilin ƙona abincin ba, duk inda mutane suke yi, ƙasar Yahudu kai hari take yi ba ƙaƙƙautawa a yanzu a cikin daren nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, dan Allah ku sa al'ummar Gaza kuma ku tsine wa ƙasar Yahudu a bisa irin wannan ta'addancin da take yi, kuma duniya tana kallanta. Kuma hakan ya biyo baya ne akan mummunan harin da dakarun musulunci na Yemen suka kai musu jiya da daddare, wanda ana tunanin an musu ɓannar da sun kasa fitowa duniya su faɗa. Kuma kun san cewa ba su da inda za su rama in ba nan inda zuciyar, inda rayukan, inda hankalin duniyar musulmi suke ciki ba. To a yanzu dai wannan abincin da ƙasar China ta kai shi ta lalata shi, da wannan abincin da yarjejeniyar da aka yi da ƙasar American ta sake hanya aka shigo da shi, babu inda bata mabama shi ba. Asali a yanzu ana tunanin cewa rayukan da aka kashe a cikin daren nan sun zarce 300 zuwa 400, saboda babu inda baka jin ihun mutane wa'inda suke ƙonewa, babu inda ba ta kai hari-hari ko ina a daidai inda jama'a suke. A daidai inda jama'a suke, jirage kawai ta sa Safa da Marwa suke su je su dawo, kawai lugudan wuta suke yi. Inna lillahi. Daman ta ce wannan abincin al'ummar Gaza ba za su ci ba. Jama'a, dan Allah a sa al'ummar Gaza a cikin addu'a. Wallahi ba su da kowa sai Allah. Babu wanda suka riƙe a duniyan nan daga Allah sai kuma mu, wanda babu abin da za mu iya yi in ba addu'an ba. Duk wani gata da suke tunanin za su kama, ba su da shi a duniyan nan. Duk wanda za su, babu wanda za su kira. Asali waɗanda za su kira ɗin su ma ba su fita daga cikin mugun nufin da kuma mugun tanadin da mutanen nan suka yi musu ba. Jama'a, dan Allah sa su addu'a. An rufe musu boda, ‘yan uwansu sun ƙi su, sun hana su abinci, asali ma da su ake haɗa kai ake kashe su. Asali ma wata ƙasa ta yi gaman kanta ta aiko abincin, a yau abincin babu shi, an riga an ƙona shi. Bayan ƙona abincin kuma, a yanzu haka ta kai harin da ta jima ba ta kai irin shi ba. Don a yanzu haka ba maganar ceto mutane ake ba, maganar ma inda za ka tsira a rayuwarka in dai a cikin Gaza, abin da kake yi kenan a cikin daren nan. Babu shi jama'a. Ta kashe rayuka sama da 300, kuma duk wannan abincin da aka shigo da shi da kuma wanda ƙasar China ta sauko da shi, wallahi babu shi, ta lalata shi. Kuma ta kashe jama'a. A yanzu haka maganar da nake muku, lugudan wuta take yi a dukkan wani guri da jama'ar mu, jama'ar yan gudun hijira suke ciki a Gaza, a dukkan wani guri da suke ciki a Gaza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen wa'annan masifun. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen wa'annan mutanen. Ya Allah, ka nuna wa'annan mutanen ba su suke da duniya ba, kai kake da duniya. Allah, ka nuna wa'annan mutanen ba su suka halicci mutane ba, kai ka halicce su. Allah, ka nuna mana ikon su a kanka. Allah, ka kawo mana ƙarshen zaluncin da wa'annan mutanen suke yi da kuma sa hannun ƴan uwanmu musulmai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jama'a, labaran da yake zuwa mai, 'yan Boko Haram sun sake kai wani mummunan hari a Kukawa Local Government da ke jihar Borno kenan, wanda suka samu nasarar a wanda suka jakkatar da mutane da yawa, kuma suka samu suka kutsa cikin garin Kukawa, wanda suka fafata, wanda Kukawa in ba ku manta ba sun sha kai hari ana ba ta kashi da su da sojojin Najeriya. To amma a wannan karan sun samu nasarar kutsawa Kukawa, wanda suka jakkata al'umma da dama a ciki har da manoma da masunta, da kuma kutse da cin wasu garuruwa da ke cikin wannan gari, wato na Kukawa Local Government kenan. A wannan damar nake jira da dukkan garuruwan da suke wannan yankin, musamman garuruwan da aka maida kwanan nan, wato Abadam Local Government ko kuma ce Malam Fatori, su yi ƙoƙari su bar wannan gurin, saboda duk abin da ya ci Kukawa fa to yana dab da ya ci Malam Fatori. Saboda irin abubuwan da suke faruwa, ya kamata a ce duk wanda aka kai shi wannan gurin ya zauna, to yi wa kansa alam na shari'a, ya tashi ya tsallaka ya shiga Nijar ya fi masa sauƙi. Saboda a yanzu Maidugurin ma bata tsira ba, barantana kuma local government ɗin, barantana sauran garuruwa. Duk wanda yake jihar Borno ya san da cewa yake yankin Kukawa ɗin nan, ya san da cewa Kukawa ba wannan ba shine yunkurin da suka dinga fafatawa da su da 'yan Boko Haram ba. Ina ganin daga dai cikin zuwa 2024, wannan abin da ya kawo 25 ɗin nan, 'yan Boko Haram sun yi nasarar sun sa kai hari.
Ana samu ana maida su baya, amma a wannan karan sun shiga Kukawa kuma sun yi ɓanna sosai. Sai dai mu sa al'ummar musulmi a cikin addu'a. Ubangiji Allah ka mana ƙarshen wannan masifar da kuma wannan raina hankalin da gwamnatin Najeriya take wa al'ummar Arewa, da kuma Allah ya kawo mana mafita da ciki da bisa irin masifin da suke damun Arewa. Allah.